Kuɗin mota ya taho, kowa ya zo da kansa saboda bayyanar da soyayyarsa ga manzon Allah da mara baya kan wato mutunci na shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole mu yi Allah godiya a haɗuwanmu a wannan guri. Kai ka ce irin wannan taron wato al'amari ne wanda yake ƙara motsa zukatan al'umma game da yaya sha'anin manzon Allah yake. Domin ko ba komai, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine jagoran halitta baki ɗaya, kuma shine wanda saboda shi aka halicci Annabi Adamu, bisa hadisin da ya zo a cikin Musnad na Hakim, "Walaulahu ma khalaqtuka." Haka Allah yake gaya wa Annabi Adamu. Shi manzo Allah sallama shine wanda a dalilinsa Allah yake yin komai. Ko da an yi zunubai ko an yi laifi zuwa ga Allah, idan aka zo aka fake da manzon Allah, sai Allah ya warware wayannan zunuban baki ɗaya. Shaida wannan gashi a Qur'ani da cikin hadisai ingantattu. Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba ban kana cikin su, ya Rasulullahi. Ma'ana tabbatuwar manzon Allah cikin al'umma mani'un ne min al'azabi. Kuma ga hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo gurinsa ya ce, "Ya Rasulullahi, na yi zunubi, tsarkake ni." Annabi ya ce, "Je kai alwala." Yayi alwala, Annabi ya jagoranci sallah. Ana idar da sallan nan, isa ke dawowa gurin manzon Allah, wannan bawan Allah ya ce, "Ya Rasulullahi, na ce na yi zunubi, a tsarkake ni." Annabi ya ce masa, "Awalasta qad sallaita ma'ana? Ba ka yi sallah tare da mu ba?" Ya ce, "Na yi." Ita ta kuma wani zunubi yake binka? Ai magana ta kare, kuma ba wani zunubi. To Annabi Muhammad kenan fa jama'a. Yin sallah, mujarradin ka bi shi sallah kawai, magana ta kare. Shi Annabi Muhammadu shine wanda Allah yake yin abubuwa dansa, shine wanda Allah ya karrama a Qur'ani guri-guri wanda babu iyaka. Ya ishe mu dai dukkan annabawa an magana da su, an zantar da su kan abin da suka yi na tarko aula, amma shi manzon Allah sai aka bashi garanti, sai aka ce, "Li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara." In kayi a baya an yafe, in zaka yi nan gaba ma an yafe, ya Rasulullahi. Banda manzon Allah ba wanda aka ba wannan. To shi sa za mu ji manyan malamai idan suna magana a haƙƙin manzon Allah, sukan zaɓo lafuzza kyawawa su yi magana da su a haƙƙin shugaba. Alƙali Iyad, Allah ya masa rahama, yana faɗa a cikin littafinsa, ya ce ya ishi mai hankali mai lura ya ladabtu da irin ladubban Alƙur'ani a cikin duk magana da zai manzon Allah, to ya duba hatta Allah da ya halicce shi ga yadda yake zance da shi. To kai awa da za ka yi zance da manzon Allah mummunan zance? A Ƙur'ani dai mun ji duk annabawa ba wanda Allah bai kira shi da yawon da'i ba. Ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahan min dunillah, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya, ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa, ya Dawudu inna ja'alna khalifatan fil ardi. Amma ba mu ji Muhammad a Qur'ani ba. Duk abin da zaka ce, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha, haka zaka yi ta ji a Qur'ani. Ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Shi sai ce la taj'alu ku kanku, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'dha. Kar ku sanya kiran da za ku yi wa manzon Allah ya zama irin kiran da za ku yi wa sauran mutane. Kar ka ce ka je shehu wane, shehu wane, shehu wane, sai ka ce kuma har manzon Allah. Kana yin haka ka shiga cikin wannan aya. Allah ya gaya mana Qur'ani guri daban-daban na yadda aiki yake rushewa. La in ashrakta la yahbadanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Duk mutumin da yi shirka to aikinsa ya rushe, sannan kuma ya zamanto taɓaɓɓe daga cikin taɓaɓɓu.
To irin wannan hukuncin na rushewa aiki shi aka faɗa akan wanda in muna ladabi akan manzon Allah. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajaru lahu bil qawli kajari ba'dukum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tash'uruna. Gwara ma shi mai shirka, yayin da in shirkar kaga habi da amaluhu wa huwa yash'ur, amma kai da ka gaya wa annabi magana ko kai wa annabi rashin ladabi, to sai Allah ya ce an tahbada a'malukum wa antum la tash'uruna. Kana ganin kai musulmi ne, amma baka da alaka da musulunci baki ɗaya, aikin ka bai ma fa'ida komai ba. Saboda haka jama'a, mu kalli abubuwa da kyau. Allah ya ba manzon Allah abubuwa da yawa a cikin Alkur'ani. Daga cikin irin abin da Allah ya ba manzon Allah, wato bayan inda ya dinga hada sunansa, adiwallaha wa adiwar rasula, aminu billahi wa rasulihi, wa man yasi Allah wa rasulahu, wa man yuti Allah, haka zaka ta ji a Qur'ani Allah yana hada sunansa da sunan manzon Allah. To haka kuma zaka ji a wani gurin ma sai Allah ya haɗe lamiri tsakaninsa da Allah, tsakaninsa da manzon Allah. Sai ka Allah ya haɗa wa man yasi Allah wa rasulahu, kuma wa ya ta'adda hududahu. Bai ce wa ya ta'adda hududahu ma ba, ta da can baya abu biyu ya faɗa, wa man yasi Allah wa rasulahu, sai ce wa ya ta'adda hududahu. Saboda ka san duk mutumin da i rashin ladabi a halaran manzon Allah, to yayi ladabi a halaran Allah. Ɗaya kenan. Sannan har ila yau, idan muka sake duba cikin Alƙur'ani, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa a gurin Allah, sai Allah ya sake haɗa masa wani abu, wanda shi wannan abun shine an bashi wato wuƙa da nama yadda ya so. Domin Allah madaukakin sarki ya ba manzon Allah istiqama, bayan ya ce da shi fastaqim kama umirta, ka daidaita yadda aka umarce ka ya Rasulullahi. Sai manzo Allah ya daidaita da shaida Allah ala siratin mustaqim, kamar yadda ba cikin sura Yasin. Sai ya tabbatar da manzon Allah ya daidaita, har ma ya zamanto bayan daidaitan manzon Allah yana iya yin baiwa da daidaituwa. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana yin shiryawa ya Rasulullahi zuwa tafarki madaidaici. Wannan Qur'ani ne. Kuma za mu ga da yawa ai Allah madaukakin sarki ya bashi dama litahkuma bainan nasi ma araka Allah. Shi sa da yawa za ga hukunci ya zo, kai sai ka ɗauka hadda manzon Allah a cikin hukuncin. A ba manzon Allah. Da yawa akwai hukunce hukunce wanda shi manzon Allah, Allah ya keɓance shi, ko an gaya ma ko baka gane ba. Misali, fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wasu za su ba. Ittifaqin malaman musulunci duka mata huɗu ne ya halatta ga kowa, amma matan manzon Allah ba, kowa ya san manzon Allah yana da mata 11, kuma tuwafiya an tis'i niswatin. Kaga she hukuncin manzon Allah daban ne. Sannan kan mu manta akwai ayoyi da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi umumin su, shi kuma yayi taqayyidin su. Wasu gaba ɗayan su za a gansu Allah ya faɗi, misali kamar a wato Allah madaukakin sarki yayi magana akan wa man dakhalahu kana aminan, cewa shi haramin Makka amintacce ne. Ma'ana duk wanda ya shiga haramin Makka wajibi ko amintar da shi, kar a cutar da shi, kar a kashe shi, kar a yi masa komai. In ma za mu hukunci sai a bari sai ya fita. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo fito Makka ya ce idan kun ga wani da wani da wani, ya ce uqtuluhum walau ta'allaqu bi astaril ka'bati, ku karkashe su ko da sun sami yankin Ka'aba sun lulluɓa da shi. Jama'a, mu duba girman al'amari irin wannan, bayan Annabi sallama ra'ufun ne rahimun, amma ya ce a kashe su ko sun sami yankin Ka'aba. Ma'ana sun zo ɗakin Allah, Annabi ya ce ko sun zo ɗakin Allah a fusgo su a kashe su. Saboda me? Saboda sun yi iza'i ga manzon Allah, sun cutar da Annabi Muhammadu. Dan ka gane a komai ana afuwa a cikinsa, amma ɓangaren sha'anin manzon Allah wannan jallayi ne, ba a zuwa gurin. Duk wanda ya zo gurin mutuwa ce kawai. Zaman ka lafiya, ƙyale mana Annabi Muhammadun mu. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma wani wa Allah godiya, ko da wayancan shaidanu suka ɗauko za su yi isgidan, ai kaga ba su ɗauko ibni ibnin nan da ake faɗa ba, ko ka zo wani malami ce ibni ibnin nan fa ka guje su, ba mutanen arziki ba ne ba, ibni ibni. To kaga ba ɗauko ibni ibni ba, Sai aka ɗauko Inyasi, sai aka ɗauko Tijjani, sai aka ɗauko Sidi Abdulkadir da Shehu Ɗan Fodiyo, sai kuma aka haɗa jagora nasu a haɗe. Wannan yana nuna mana abu guda biyu. Abu na farko, su ma da kansu sun san manzan Allah ba nasu ba ne. Manzan Allah na suwaye? Na wayannan ne. Wannan fa shine abu na farko wanda babu lamahi da anhu. Abu na biyu kuma, in sun yadda wayannan ba sa ganin girman su, to babu shakka dole su yadda sun yi sakin harshe ga manzan Allah. Duk hukuncin sakin harshe ga manzan Allah da ya hau kan kowa sai ya hau kansu. Wannan shine kaida. Sana abu na gaba, za mu ga a cikin Alkur'ani duka Allah yana fito mana da zahira ta manzon Allah. Akwai zahirori da Allah ke ta nuna mana sha'anin manzon Allah mai girma ne, kakka je gurin, in ka je gurin matsala ce. Yanzu da ya ce innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi inna ma falil hasar kadai dai inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Bayan kuma duk wanda suke gurin sun ga yadu rasulullahi ne fawqa aydihim, amma sai Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim. Dan ka gane wannan gurin danja ne, kana zuwa gurin to mutuwa ce. Zaman ka da manzon Allah girmama shi. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ita ma wannan tauhidin zamir ji a cikin ta, domin a ciki ai kaga mun kawo lituminu billahi wa rasulihi, amma bai ce wa tu'azziruhu ma ba, wa tuwaqqiruhu ma ba, wa tusabbihuhu ma ba, sai a lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Dan ka san lamirin guda ɗaya ne. Idan kuma ka yi tafsili, in ka ƙara wannan munjayen to ka kafarta. Rawa Iyadun annahu man gayyara harfan min alqur'ani amdan kafara. To wannan ɓangare ɗaya kenan jama'a. Idan muka dawo abin da sahabban manzon Allah suka yi wa annabi, to a nan za mu gane matsayin waɗannan bayan Allah, mu kuma gane girman iyayen gidanmu. Mu kalli Shehu Tijjani, Allah ya da shi, da abin da yake faɗa kan matsayin sahabbai wanda ba ya musu fatahi ba, ma'ana wanda ba su je sun yi yaƙi sun buɗe wani gari ba. Ya ce in ka haɗa irinmu ƙudubai da irinsu, to kamar tafiyar durwa ne da diddiƙen tururuwa. Fa amalu na ma'ahum kama ƙala shaykhuna ka ɗairul kaɗaci ma da bibu numailati. To ka duba sahabban manzon Allah. Na farko dai sun ga annabi, sun yi sallah bayan manzon Allah, sannan sun ci abin da manzon Allah ya ci ya rage, sun yi alwala tare da ruwan manzon Allah. Dan ka gane me ma'anar watu azziruhu watu waqiruhu, sahabbai sun yi, domin dama su aka saukowa. A lokacin da Urwatu dan Mas'ud Sakafi, hadisi cikin Sahih Bukhari, ya zo aka turo shi a zo a samu tattaunawa tsakaninsa da sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da na zo na ga abun mamaki. Bayan ya koma garin su yake cewa kai, na je gurin sarkin Kisra, na je gurin wane, na je gurin wane. Yace amma wallahi ban taba ganin dan adam na girmama dan adam ba irin yadda na ga sahabbai na girmama manzon Allah. Ya girmama take? Yace idan annabi yayi umarni sai a biya cika umarnin nan nasa. Idan annabi yana magana sai kowa ya sunkuyi da kai, kai ka ce tsuntsu ne a kansu za a kama shi. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaki sai su gyara zama, dan me za a cafe yawu mai albarka a mulke ciki baki ɗaya. Idan annabi ya alola, ba Allah ya ba mu labari a Qur'ani ba, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna isari a junansu. Yace amma banda alolan ruwan alolan manzon Allah, kadu yaqtatiluna ala wudu'ihi, kamar za su yi kokawa akan ruwan alolan manzon Allah. Haka sahabbai suke jama'a. Banda sahabban manzon Allah, wane mai girma ka gani cikin girmama shi a ce komai nasa abin girmamawa ne ta kowane irin ɓangare? Manzon Allah ne fa, hadisi a cikin Sahih Muslim, cewa da asubahi za a fito da ƙwarrai a hannu a zo bakin masallaci, abin da ake so annabi ya tsoma hannunsa kawai a cikin ruwa. Za a gan sun jeru, abin da ake buƙata annabi ya tsoma hannunsa, wannan ruwan da shi za a zo a ƙara ruwa a ta neman albarkarsa, saboda annabi Muhammad ya sa hannunsa a ciki. Sabon manzon Allah ne wanda jubba ayyalisa kasrawaniya wadda na Aisha Allah ya kare da gare ta, wannan riga ta manzon Allah take gurinta, wannan riga ta annabi tana gurinta. Bayan na Aisha ta yi kaura sai ta koma wajen Asma'u binta Abi Bakar Siddiq.
Wannan riga sai ya zamanto idan aka ce yau gawa ne ba shi da lafiya, sai a ɗauko wannan riga sai a jiƙa ta da ruwa. Idan aka jiƙa ta, sai a ba wa wannan mara lafiya ya sha, yana sha sai ya warke. Wani malami ya ce, ayyukan Allah, kaga da rigar nan ta wanzu zuwa yanzu, kowa ya san tana gurin yan dariƙa. Wallahi ba abin da zai kai wannan riga gurin wancan mutanen, domin su a gurin su ai komai shirka ne. Su a gurin su komai shirka ne. Ba ma in ka girmama Annabi Muhammadu, ni ban taba ganin tauhidi irin wannan ba. A ce tauhidin ka ba zai tashi ba sai a wajen girmama Annabi Muhammadu, nan ne matsalar tauhidin ka zai motsa. Amma yanzu idan maula ka tashi za ka yi maula wajen wane, wannan ba matsala. Kowa kana zuwa ka zai ka ce ya taimaka maka. Wane taimaka mun, ai masallacin nan namu ne. Haka kwanan kwanan nan na ji wani daga cikin irin wayannan mutanen yana cikin magana a cikin waya, ina kuma sa akawun namba a cikin lambar wayar. Jama'a, ga akawun lamba ta nan. Eh, amma kuma yana ta jawabi wai raddi yake yi ga yan dariƙa, amma kuma ga akawun lamba har ila yau. Kaga ka hana taimakon manzon Allah, amma kana neman taimakon mutane. To wannan ai ba cinya ba, kafa baya. Allah ka ba mu taimakon Annabi Muhammadu. Jama'a, ba wannan kaɗai ba, a cikin girmamawa da Allah ya yi wa manzon Allah, irin yadda sahabban manzon Allah suka yi, ai Allah ya ba mu labari a Qur'ani ko, hurrimat alaikumul maitatu waddamu walamul khinzir. Ma'ana mushe haram ne, jini haram ne. Wannan jinin an sa alif da lami, wanda a cikin akwai istigraqin jinsi baki ɗaya. Amma sai gashi addamun nan da aka faɗa, sai ga Abdullahi bin Zubair an yi wa manzo Allah kawo, aka bashi jinin, aka ce je kai shi inda ya dace. Yana fita ya je shanye jinin nan, ya dawo gurin manzo Allah. Annabi ya ce masa, ya kai da jinin? Ce, ya Rasulullahi, ka ce in kai shi inda ya dace, kuma na kai shi inda ya dace. Yace, ga yamin gaskiya, ko na shanyewa kai? Ce, wallahi shanyewa ne ya Rasulullahi. Yace, to shikenan, wailul laka minan nasi wa wailul lin nasi minka. To jama'a, wannan kaɗan daga aikin sabon manzon Allah. A gurguje muka dawo kan tabi'ai, su ma irin wannan abin ya faru a gare su, ta'aziri na manzon Allah. Mutane ne wayanda hatta sunan Annabi Muhammad ba sa iya faɗa sun yawo ba. Ayyuba Sakhtiyani da Imam Malik baya karɓa hadisin sa, amma ran nan ya wuce ya ji an faɗi sunan manzon Allah, ya ji Ayyuba Sakhtiyani kawai ya fashe da kuka, kuka kawai ke yi. Sai da aka tashi aka bar gurin. Daga rana ya ce, a wani ai yanzu zan fara karɓa hadisin sa, yanzu zan fara karɓa hadisin sa. Ashe ya san girman Annabi Muhammadu. Ka ji daga ƙa'idar Imam Malik, baya karɓa hadisi sai ya san mutum yana ganin girman Annabi. Da kansa ya faɗa. Wannan alƙaliyar ya rawaito a cikin Ashfa, ya kawo a cikin Tartibul Madarik, cewa sai ya san girman ka da manzon Allah, yadda kake ba manzon Allah girma, sannan ya karɓa hadisin ka. Saboda haka jama'a, mu kiyaye kanmu. Mun shigo wani zamani, zamani mai abin mamaki. Wai kowa ya san abin da ya faru nan kwana-kwanan nan, ko in ce cikin azumin nan. Dama kuma mai wannan magana, ya kamata ma su ƙungiyar Izala su yi wa kansu ƙiyamar laili in suna son zaman lafiya, su nemo irin wayannan mutane a cire su, mukamin ɗauka ba su ku ɗauki. Saboda me? Ba fa zai fasa nemo muku magana ba abadan. Wallahi yanzu ko an rushe wannan hanyar, yana nan zai ƙara kullo da wata sabuwa. Kuma ko a jiya wanda ya ji karatunsa na jiya, ko wanda ya ji wannan hirar tasa, wace huɗu ba ce za a yi awa 2 ana yin magana a cikin masallacin Allah? Wai huɗu ba ce ta Juma'a. Wanda ya ji wannan hirar tasa ta jiya zai ji irin wannan kwabar da ya ƙara ƙara kwabawa a ciki har ila yau. Saboda babban abin da ya zama wajibi ga su ƙungiyar Izala tukunna, siwa kansu kiyamul laili. Amma babu shakka shi wannan mutumin hukunci ya kama shi, musamman mutumin da ya ce yana nan bai janye ba kuma ba zai janye ba, yana nan akan maganarsa. Ma'ana maimakon ma i kaskantar da kai, a'a kuskure ne, na yi kuskure, a'a sam sam. To kaga wannan ba mai maganin sa in ba hukuma ba, ba mai maganin sa in ba hukuma ba. Duk wani wa'azin da zaka yi masa, idan an ce mu yan dariƙa ne, mun masa nasiha bai karɓa ba, to ƴan uwansa ƴan Izala ba. Ka auna duk wani mai girma a cikin Izala da ya fito yi magana cewa abin da ya ba daidai ba ne, to bai ƙyale shi ba. To wani irin mutum ne wannan? Saboda haka hukunci na ka'ida ta addinin shi, wannan ne dalilin da yasa maimakon a ce za a ɗauki doka a hannu, muke kira ga hukuma A taka wa irin wayannan mutanen birki, kuma a tsaye da su a mahakama, a yi hukunci a kansu. Wannan shine ka'ida. Amma a sani ba zai yiwu mutuncin shugaban halitta Annabi Muhammadu isarai a banza ba, ba zai yiwu ba. Kuma su ne mana iradi, sai su to ai mu ma a cikin mu akwai 'yan hakika, akwai masu cewa kaza, akwai masu cewa kaza, akwai masu ba sa sallah ma ba sa azumi. Muka ce wa ya gaya muku a cikin mu suke? Mu ɗariƙan mu ta Tijaniya tana da ka'ida. Daga cikin sharuɗan da za a baka ita, za a ce sallah akan lokaci, za a ce bin iyaye, za a duk wayannan sharuɗan za a gaya ma, kana barin su ka fita. Sadaka baka da alaƙa da ɗariƙa kwata-kwata mai irin wannan abun. Duk shari'a da duk haƙiƙa da ba ta da alaƙa da shari'a, ba mu da alaƙa da ita kwata-kwata. Wannan shine ka'ida, ya kamata a san wannan. Saboda wanda suka halarci wannan taro mai albarka, saboda lokaci kuma ga malamai, ina ga zan tsaya nan. Amma dai wannan shine babban saƙonmu ga al'umma, cewa ba mu ga dalilin da za a raina manzon Allah kuma mai shiru ba. Girmama manzon Allah da kowane irin nau'in girmamawa, ko an rawaito ko ba a rawaito ba, ya halatta in dai girmamawa ne. Dalili kan wannan, Imamu Malik, Allah ya dare shi, ai ya tabbata a zamaninsa babu wanda yake inkarin wannan magana, baya yawo a Madina da takalmi. Saboda me? Girmamawa ga Annabi Muhammadu. To ka tambaye su, me hukuncin Imam Maliku a nan? Shin abin da ya shi ma Qur'ani ya bi ko hadisi ya bi? In ku ya tabbata girmama manzon Allah ne, ashe in abu ya zamanto ba laifi ba ne, girmamawa ce, wannan ya halatta ga Annabi Muhammadu. Muna fatan Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah. Wanda suka zo daga nesa da kuma kusa, muna roƙon Allah ya mai da su gida lafiya. Kuma 'yan midiya na wannan tafiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara jan gora, Allah ya nuna wa Annabi Muhammadu wannan aiki naku, Allah ya nuna wa Annabi Muhammadu wannan aiki namu baki ɗaya, Allah ya haɗa mu gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna roƙon Allah, wato irin wayannan ayyuka, Allah ya kai gaban shugaba, Allah ya kai gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa.